Ku baki dan Fasta Beka. Ayya.
Sinadarin Fasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Fasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Fasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Fasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Fasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Fasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Fasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Fasta Beka.
Ya ƙaro don kwanta.
Sinadarin Fasta Beka.
Sinadarin Fasta Beka, masu kuje ku neme shi, an haɗa shi da inganci. Hayya! Eh, sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Fasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iya, sinadarin Fasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Iye, masu amfani da tablet kun sani ai an yi hani.
Sinadarin Fasta Beka.
Shi yasa aka yi Fasta Beka da yanzu nake nuni.
An haɗa shi da inganci.
Dan kare lafiyar al'umma kar ta yi rauni.
Sinadarin Fasta Beka.
Shi sinadarin Fasta Beka ka saka ɗan ya gyara fulawar ka.
An haɗa shi da inganci.
Masu gidan biredi ku zo ku siya don kyautatawa al'umma.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Zai sanya fulawar ka ta yo danko ta yi auki.
Sinadarin Fasta Beka.
Kuma in an kai biredi da shi zai daɗe abin ban mamaki.
An haɗa shi da inganci.
Sinadarin Fasta Beka a gun fulawa ya zama to sarki.
Sinadarin Fasta Beka.
Kai dai gwada amfani da shi za ya saka ka yau shauki.
An haɗa shi da inganci.
Fulawa ta yau auki ka samu riba ba shakka.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
An yau shi a sachet ne kun gan shi ku kalle shi.
Sinadarin Fasta Beka.
A farashi mai sauƙi inganci ba tamkar shi.
An haɗa shi da inganci.
Kuma ga ƙara lafiya ta sarrafinsa akwai kamshi.
Sinadarin Fasta Beka.
Kasuwanni da shaguna idan kuka je kwa same shi.
An haɗa shi da inganci.
Sinadarin Fasta Beka ƙarshe ne ba tamkar shi.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Sinadarin Fasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iya, sinadarin Fasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Fasta Beka Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Fasta Beka Improver sinadarin fulawa mai inganci.
Ni na san wannan yaron ɗan shi ne, saboda tsawon lokacin da muka yi tarayya da shi, ba na tarayya da kowa sai shi kaɗai. Kuma babu wanda zan danganta wannan ɗan da shi bayan shi.
Alhaji Tanko, ka ji abin da Laila ta faɗa. Kana da ja akan abin da ta faɗa ko kuwa ka amince da cewa ɗan da ta zo da shi naka ne?
A'a, ni ban yadda ba, Allah shiga wata malam. Kuma ita ma ƙarya take ta ce za ta nuna uban wannan ɗan. Wannan ƴar wallahi ta san mutane babu adadi a rayuwarta.
Dan me isa za ka faɗa haka? Wace hujja ka riƙa? Sau nawa ne ka ganta tare da wani?
A'a, ni ba zan iya tabbatar maka da wannan ba a zargi na shari'a. Amma dai mutane da dama za su tabbatar maka da wannan al'amarin a kanta.
Alhaji Tanko, ka tabbatar da cewa ka taɓa yin tarayya da Laila kamar inda ta faɗa?
A'a, ni ban taɓa ba.
Ga ta nan kuma idan da gaske ne in har ta ce na taɓa tarayya da ita to ta kawo shaida. Ba taɓa tarayya da ita ba.
Wannan kotu ta ɗage sauraron wannan shari'a har sai rana ita yau, wanda i daidai da 21 ga watan Almuharram.
Umar Allah, me kuma kike a nan bayan an gama shari'ar ku tuntuni?
Ka bar ni a nan zan kwana, ni ba 'yar garin nan ba ce.
Kuma ya hana ki tafiya garin ku? Kin ga dai lokacin tashi ya riga a nan gurin. Zuwa an jima kaɗan za a kukkulle gurin nan. Ya kamata ki tafi garin ku.
Guzurin da na zo da shi gaba ɗaya ya ƙare. Yaro na bashi da lafiya, shi na ɗauka na sai masa magunguna. Yanzu ni kuma ban san inda zan je in samu wasu ba.
Idan ba za ki damu ba, ni zan iya taimaka miki da inda za ki kwana zuwa gobe.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin na. Mu je. A ga abinci nan sai ki ci ki sha. Idan kika tashi sai ki shiga ciki ki kwanta. Akwai bayan gida a ciki idan ma kina da buƙatan wanka.
Ina iyalinka suke?
A'a, ai ba ni da iyali, ni kaɗai nake zaune gidan.
Ina za ka tafi kenan ka bar ni kaɗai?
Ai akwai wani ɗakin nan gaba. Zan je in kwanta a nan, ke kuma ki kwanciyanki a nan gurin, babu abin da zai same ki insha Allah. Sai da safen kenan. To ga wannan sai ki yi kuɗin mota. Na gaya wa mai shagon nan na ƙofar gida idan kin gama abin da kike sai ki bashi makullin in kin kulle min gida. Allah ya sauke ki lafiya. Ke me kike jira har yanzu? Tun tuni ba na sallame ki ba tun kafin tafi aiki? Zama me kike yi?
Ganin ne kayanka sun yi datti shi ne na tsaya in wanke maka.
Kayana ya datti, ina ruwanki? Ina ruwanki da kayana ya datti? Dalla oya, kama hanya dalla ki tafi. Kama hanya. Maza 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 dalla kama hanya ki ji da Allah. Kina ina ne wai?
Zo.
A duniya babu abin da nake gudu nake tsoro irin aikata haramun. Saboda aikata haramun yana kawo ci baya a rayuwar mutum. Ban zo duniya don komai ba sai don farautar aljanna.
Gaskiya mutane irin kaɗan ne a duniya. A zamanin yanzu, mutane farautar haramun suke ido rufe, idan ba su same ta ba kuwa har kuka suke yi. Ni dai na yi tarayya da ita, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Ban fahimce ki ba.
Sai dai kawai Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Na amince na dawo da ke ne don tausayin ɗan jaririn da kike tare da shi. Sannan kuma ina so in san tarihin rayuwarki.
Alhaji, ya riƙe kaman baka san sunana ba ko kuma yau ka fara zuwa wajen nan ne?
Kajiya. Ai mamakin girman naki nake billahi lasi.
Girma na.
Allah wala kwanan nan fa kike yar hakan ga.
Alhaji kenan. Ai ya daɗe da yin girma saboda na ma wuce tunaninka a yanzu.
Kai. Ni din ke zage ya kaji kai ka sai. Hajiya wai kin ji? Kina ji wai yar wajen ki. Wai ta wuce tunani na.
Alhaji, wannan maganar ku ne, ni Alhaji ka dame da magana, ka san hanna mata maganar wallahi.
Hajiya, hajiya. Marinya Laila, wallahi ba ki dama wallahi. To, ni zan biya ko ke zaki biya mun? Na gode Laila dogon yaro.
Nawa ne canjin?
Na gode Laila dogon yaro.
Alhaji.
To, hajiya ni zan wuce.
Dan Allah Alhaji ka taimaka min. Laila!
Au. Laila ce?
Ita ce.
Ah, yarinya girki ce.
Laila, yau sauri ki fito.
Yarinya. Nan gaba gurin nan ba ke za, ai ita za ta gaje ki.
Zo ki bi shi ku je ki yi min cefanen sai ku dawo tare.
Laila, to shiga shiga shiga, ai na buɗe.
Wuce. To sai kun dawo.
Yawwa, ga roban nan ta riƙe mana kunun zaki da Allah aje min farfesun kayan ciki kafin na dawo.
Alhaji Allah kar ka damu. Insha Allah wannan kar ka da ma ka tafi da roban ai ba wani abu.
Yawwa.
Godiya nake.
Sai mun dawo. Am, san yadda zan yi? Zan sauke ki ne a bakin titi sai ki shiga ki je ki sayayya ki. Saboda mutane kar su ga mutane.
Saboda gashi ka ɗauko yar iska ko?
A'a, ni fa ba haka nake nufi ba. Ko ba haka ba ne ne? Kin san mutane da sa idanu. Haka kawai ke ba matata ba a ganmu da ke a cikin kasuwa muna sayayya, yanzu ki garin ana taya mata ki. Ko ba haka ba ne? Yanzu gaba ɗaya a saka tarihin karamar hukumar ina tabbatar miki babu wanda bai sani. Wannan shi ne dalili. Ko ba haka ba ne? Yawwa to. Rage wannan.
Godiya nake wallahi. Yanzu nan za ka gani ba da ƙirani.
Yawwa. Masha Allah. Kai Laila, ina ganin ya kamata ki zo ki wuce gida inda dare fa yayi kusan 11 fa nake gani yanzu. Kar Hajiya ta zo ta miki faɗa ba.
Hajiya, ai ita Hajiya idan za ta yi ido biyu da kuɗi babu ruwanta ko da kwana 100 zan yi wallahi a waje.
Allah ki.
Wallahi.
Ai ai da garin ta da to ai kuwa ina ganin in haka ne to ko tafiya za mu shirya ne kamar ta 'yan kwana 3 haka. Mu nausa mu wajen Jos ɗin nan cikin sanyi mu ga gari
Kawai idan ka shirya kawai ka sa rana sai mu tafi.
Allah.
Wallahi.
Ai ko to ki sha kurminki. Za ki ji ni kwanan nan ba daɗewa ba. Zan nemi wani ɗan kajuwal lib nan sai in rubuta. Sai mu je mu huta.
To shikenan Alhaji.
Laila kenan.
Na aika ne a kira ki dama saboda ina so na baki shawara. Me yasa ba ki zo zubar da cikin nan da wuri ba? Sai da kika bari cikin ya fara girma yanzu har ya kai wata 4.
Wallahi in aka siya ka bani wanda ya yi abin ya ba da kuɗin matsala ta taso min kuma na cinye kuɗin shine yanzu na ga cikin na girma na ga ya kamata a zubar da shi.
To bari na faɗa miki gaskiya. Zubar da cikin nan a yanzu akwai hatsari. Idan ba a yi sa'a ba, za ku iya zubewa ga baki ɗaya. Shi ya sa na kira ki na faɗa miki gaskiya. Gashi zubar da cikin akwai alamar akwai hatsari a cikinsa, don za ki iya rasa rayuwarki.
Kin ga ni fa ban da damuwa fa. Babu yadda za a yi in kashe kaina akan wani ɗan iskan ɗa ko ƴa da take cikin cikina. Idan zai yiwu ya fita ya fita, in ba zai yiwu ba ya ta zaman sa a wajen, ai ba kaina fara haifan ƴaƴan shi ba, ba kaina aka fara ba.
Shi kenan dan Laila ta yi ciki sai a ce ni ne sanadi?
Ai daga yadda muka yi magana da Lela na fahimci cewa ba wanda ke da cikin nan in ba kai ba.
Me hujjar ta? Ke ma me hujjar ki?
Hujja ta kenan, ta gaya min kun fi wata 5 kuna tare da ita. Idan baka neme ta yau ba za ka neme ta gobe. Kuma har tafiya kun taɓa yi tare kai da ita.
Haka ta faɗa miki?
Kwarai da gaske.
To wallahi ƙarya take. Ƴar iska ce fa. Ke Hajiya, ni fa cikin nan ba nawa ba ne. Wallahi yarinyar nan ƙarya take. Kuma wallahi ina ja miki kunne. Kar ku sake ku jawo ni cikin wannan tsumodan. Kar ki sake wannan yarinyar ta haɗa baki da ke a ɓata mu suna a garin nan. Kin san ni sarai, kin san matsayina ƙaramar hukuma. Billahi lazi ni ɗaura mutum a guri na wallahi tallahi ba wani ƙaramin aiki ba ne. Ko wallahi kin ji Allah, kin san Allah kin ji na ga miki. Wallahi sai in turo ɗan lokal gamma su rushe wannan shegiyar rumfar taki a hana ki sakat, wallahi sai garin nan ya miki zabi sai dai ki koma inda kika fito, ki ji na ga miki.
Au Alhaji, da haka kuma ka zo, kai maimakon da ka zo ka ɗan kawo wasu 'yan kuɗi ka ba da a san yadda aka yi da cikin nan, kawai ka zo kawai kana ta faman haukan banza, ai ba girman ka ba ne.
Wa ni wallahi ko sisi ba zan bayar ba. Ke ki ma dina daga murya Hajiya, wallahi kwabo na ba za ku bayar ba. Ki kiyaye ki fa wannan wallahi shi ba karamar yar iskar yarinya bace ita kanta. Yanzu Laila da za ki tsare ta ita kanta wallahi ba ta san waye sanadin cikin nan ba. Yar iska ce ba karama ba wallahi. Kai kiyaye ni wallahi tallahi kar ki sake magana da ta gaba.
Wai ke dan ubanki ba za ki zubar da cikin nan ba ne? Uban me za ki yi da shi to?
Wallahi tunanin zan zubar da wannan cikin nan. Saboda ciki ya riga ya kai wata 4 a cikina. Ta ya za a yi in fara zubar da shi? Kina fa jefa likitan nan ya ce idan tashi zuwa da zubar cikin nan zan iya rasa raina sannan shi ma ɗan ya mutu. To saboda ni.
Wai ke wace irin wawuyar banza ce wai? To bari in gaya miki, ba za ki taɓa haifar min shege a nan gidan bakin ji. Sai dai ki san yadda kika yi da shi. Ba dai a nan gidan za ki haifar min shege ba.
Ko mu ki ansa ba yau ba ki ansa tun da ba shi biyar ne ya rabu.
Dan shege ne mana. An ɗaura muku aure ne? Dan shege ne.
Ko ba haka ba? Saboda haka ku je ku tambayo nawa ne dozin dozin ya zo ku ce shi kanshi masallacin nan sakatariyar ne zan saya. Eh, ai wannan masallacin da kake muke zance na babban titi, ai mu muka gina shi. Ka san malamai sun ce idan mutum ya gina masallaci, to shi ma Allah zai gina masa gida a aljanna.
To ɗai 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 dai yanzu ina jin gidaje na a aljanna. Ba za su kai. Kai, me ya kawo ki nan? Kai, kai, Musa, kuɗan ba mu guri wannan.
Zuwa ne in gaya maka cewa cikina ya girma, ya kusa kuma haihuwa, ka kusa ganin ɗa a cikin gidanka.
Ke, wannan shi ke nuna miki ofis ɗina.
To kai ai ba ɓoyayye ba ne a ƙaramar hukumar nan, kowa ya san ka.
Duk idan kika sake dawo min da maganar wannan tsinannen cikin, wallahi zan tarwatsa ki.
Wallahi, wallahi Allah sai na kai maganar nan har kotu, sai ka anshe shi a matsayin ɗanka ko kana so ko baka so.
Na kai! Waye nan? To ciki can nesa da Allah. Je ka tafi idan zan kira ka.
Wannan shi ne abin da ya faru. Bayan haihuwa ta hannun 40, Alhaji bai zo ya karɓi ɗansa ba. Shi ne na yanke shawarar kawai kai shi kotu. Saboda babu abin da ya min ko kayan suna bai min ba. Duk fushi irin na Hajiya. Sai ta sai wa Amir ragon suna aka yanka mishi. Kuma garinmu gaba ɗaya babu wani babban kotu kwata-kwata. Ko da na kai ƙara can ma idan Alhaji ya zo ya ba shi kuɗi, korar ƙarar zai yi. Sai aka ce min in zo garin nan in kawo ƙara a wannan kotun. Saboda alƙalin yana da adalci sosai.
Amma me yasa kika jefa kanki a cikin irin wannan rayuwar?
Ni ma ban sani ba. Tsintar kaina kawai ne a ciki. Na ɗauka haka kowa yake rayuwa. Ashe akwai rayuwa kyakkyawa wacce ta fi tawa.
Yanzu a haka kika tashi ba ki da wani tunani mai kyau sai ɓarna?
Ka san idan ba a sanar da mutum an gaya mishi ba, ba zai sani ba. To ni babu wanda ya taɓa zaunar da ni ya gaya min cewa rayuwar da nake yi ba ta da kyau.
Anya ko zan iya wannan taimakon da zuciyata take saƙa min? Dole sai na toshe kunnuwana, sai na rintse idanu, sai na ƙi ji na ƙi gani. Amma kuwa tabbas idan burina ya cika, insha Allahu abin da zan aikata babban jihadi ne. Allah ka san niyyata.
Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, "Ash-shahadatu 'ala al-mudda'i wal yamin 'ala man ankara." Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya kawo ƙara shine yake kawo shaida, wanda yake rantsewa shine wanda bai yarda ba. Wannan dalili, Laila, kina da shaidar da za ta tabbatar wa da kotu cewa wannan ɗan ɗan Alhaji Tanko ne?
Allah ne kaɗai shaida na. Tsawon watannin da cikin ya a jikina da kuma kafin na samu cikin, na san bana tarayya da kowa sai shi kaɗai.
Alhaji Tanko, ka yarda da abin da ta faɗa?
A'a, ni ban yarda ba, Allah shiga mata malam. Allah shiga mata malam, Laila fa ta kowa ce kamar yadda na faɗa a baya. Kuma duk mai zuwa shagon sai da abincin su zai tabbatar maka da haka.
Hanya ɗaya ce wacce za mu bi mu tabbatar da kowaye uban wannan yaro. Hanyar kuwa ita ce, sai likitoci sun yi amfani da gwaje-gwajensu. Tunda Laila ta jajirce a kan cewa wannan ɗan na Alhaji Tanko, shi kuma Alhaji Tanko ya ce wannan ɗan ba nasa ba ne. Dole ne likitoci su gwaje ƙwayar halitta ta wannan yaro, su gwada ƙwayar halitta ta Laila. Sai likitoci sun yi gwaje-gwaje a kan ƙwayar halitta ta Alhaji Tanko. Laila, kin amince?
Adalcin kaɗai da nake nema kenan wannan kotun tamu.
Alhaji Tanko, ka amince?
A ni ai na ga ranka dai, ni dama can fa ni tun fili asali.
Ni mutum ne wanda gaba ɗaya ni ban yarda da gwaji ba. Gwaji in dai na asibiti ne, ni wallahi Allah shiga ta malam na fi amincewa da gargajiya. Gwaji ni ko zuwa ne ma ni a gurin asibiti ba ma na zuwa ina karɓan sakamakon saboda ni ban yarda da shi ba. Aiko Alhaji Tanko, dole ne wannan kotu sai ta yi amfani da gwaje-gwajen likitoci akan wannan shari'ar Tanko. Sai dai inda ka baya idan an yanke maka hukunci kana da damar da za ka iya zuwa ka ɗaukaka ƙara a wannan kotun ko kuma a wata. Amma dole ne wannan kotu sai ta yi amfani da likitoci akan wannan shari'ar Tanko.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, ofisa.
Ya barka ne.
Ya lafiya dai ko ana nema na ne a ciki?
A'a, ni ne dai nake da buƙatar magana da kai.
Kai da kanka?
Na'am.
To, ji dai lafiya.
A lafiya kalau. Ah, Alhaji, so nake ka gaya min tsakaninka da Allah. Shin ɗan nan naka ne ko ba naka ba ne?
A cikin kotun ma ban ansa laifin ba sai a nan waje? Ta yaya za a yi na amsa abin da ban ansa a gaban alƙali ba? Kawai cewa ne ni dai ɗan nan ba nawa ba ne.
Alhaji, so nake in kawo mana sauƙin wannan shari'ar gaba ɗayan mu. Saboda idan dai aka je aka yi gwaji, to idan har ɗanka ne, to tabbas zai nuna, kuma duk inda aka je a cikin duniya zai ba da the same result.
Wai kai ofisa, kai menene damuwar ka ne a cikin wannan magana ne?
Alhaji, na san abin da kake gudu. Ba ka so a danganta ka da ɗan da aka haife shi ba ta hanyar aure ba. Ƙoƙarin ka nan shine ka kare mutuncinka kada mutuncinka ya zube. To ni idan ka amince, ni zan auri Laila, zan kuma riƙe yaron ba tare da kowa ya san me ya faru tsakanin kai da Laila ba. Kuma daga lokacin da na aure ta, kaga ba na so ka sake tunanin cewa wani abu ya taɓa haɗa kama kai da Laila ko kuma da wannan ɗan da ta haifa.
To kai haka me za ka yi haka?
Kawai ni na ga zan iya yin haka. Ba lalle ba ne ka gamsu da nawa hujjar.
Amma ita Lailan ka tuntuɓe ta ne ta amince, ka ji ra'ayinta?
Ba ni da damuwa da Laila. Amincewanka kaɗai nake da buƙata. Idan ka amince, daga nan za mu wuce ofishin alƙali. Mu zauna da ni da kai da shi da Laila. Mu ajiye yarjejeniya a kashe maganan a gurin. Kaga magana ta mutu kenan murus. Na san cewa idan na gaya maka dalili na, ba lalle ba ne ka gamsu da dalilin, amma ni dai ka amince da hakan kawai.
To, yaro, tun da ka dage ayi haka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Akwai mata da yawa daidai da kai, kamata yayi ka je ka nemi saka auren. Ni na san cewa ban dace da kai ba, ka bari in aure daidai da ni.
Laila, ni na ji na ga zan iya. Idan har kin amince, ni na yarda zan aure ki ne rayuwa ta har abada.
Na aikata laifuffuka da yawa a rayuwata. Bai kamata a ce in ɓoye maka ba, saboda ka kyautata min da yawa.
Laila, me kika aikata a rayuwarki? Me kika yi a rayuwarki? Duk abin da kika aikata, to kina da wasu daman a gaba. Za ki iya tuba, ki ci gaba da rayuwa tsarkakakken rayuwa har ki koma ga Ubangiji. Tana iya yiwuwa ba lallai ba ne a ce kin yi ɗaya daga cikin kashi huɗu na rayuwarki a duniya. Kina da sauran rayuwa.
To, yanzu tun da haka ne, ke Laila ke ce za ki rubuta takardar janye ƙara. Kin ga Tanko ya zama bashi da alaƙa da wannan ƙarar taki. Sannan kuma shaura ya rage tsakanin ke da Nasir. Tunda ya amince zai aure ki, kuma wannan ɗa zai zauna.
Wannan al'amari ne mai kyau. Shi aure ai abu ne mai kyau. Ko ni nan na samu mijin aure, ai aure ai rahama ne. Allah ya saka da alheri. Yanzu abin da za a yi, aika za a yi ƙauye a je a samu kawunanta sai a ɗauro aure daga can. Kawai shi kenan magana ya ƙare. Kai kuma Allah ya saka maka da alheri da kai wannan tunani.
Amin.
Allah ya bar zumunci. Allah ya sa gurin zama ne.
Ni ne da godiya ai. Na gode ƙwarai da gaske.
Ni kawai na ga abin da zai faru, tattara zan yi kawai in koma gidan cikin gaba sai na dawo da shi.
A'a Laila, gwamma dai ki bari idan an ɗaura auren in so sai ki tare. Ai yanzu yanzu za ki ga lokacin ya riga ya zo. Dai ɗan yi haƙuri tukuna. Kuma abin da nake so da ke, ke dai ki riƙe maganan da alƙali ya gaya miki kawai.
Insha Allah ba zan manta.
20,000 fa kika ce ya baki. Gaskiya ko banza akwai rufin asiri. Ai ban yi mamakin irin wannan al'amari. Kuma kika ce min babu abin da ya haɗa ku.
Wallahi in gaya miki ko kallon arziki bai min ba. Amma sai nake ganin cewa ko kaman
Sona yake har cikin ransa. Ai dole ya so ki Lela. Ya nazarce ki ne kawai. Ya ga cewa ya dace da ya aure ki. Dan shi tsoron Allah ne da shi. Da ya aikata haka, kin ga gare ya aure ki. Ni dai Allah ya sa dai kai ya zo ya aure ki buƙatar sa ta biya kuma ya zo ya kore ki. Kansa kin ga. Ɗauki 10 ki bani 10, ni gobe ma kasuwa zan shiga da kuɗin da ya bayar. Eh, lallai kam.
Wallahi ba manta na kai magana ba. Kawai fargaba ce take hana ni magana.
Kuma ke ya kamata ki yi fargaba ko ni ne?
To, kai ma dai gaskiya abban Amir a nan kayi laifi. Bai kamata a ce kai aure baka sanar da iyayenka ba. Sannan kuma ga irin matar da ka aure.
Ke, Allah ki bar wannan magana. Ba ki riƙa kai ke ma mace ce kamar kowace mace. Kin ma fi mata da yawa da suke waje ba su yi aure ba. Kin fa san duk wani abu da mace ta aikata a rayuwarta, to da zaran ta yi aure ba a taɓa ganin ta da waɗannan abubuwan kuma. Kawai dai ana kallon ta ne a matsayin matar aure mai daraja. Saboda haka ke ma daraja ce da ke da kima kamar kowace mace da kika sani. Kawai sai dai na san zan ɗan samu matsala ne a garinmu don na je gurin iyayena akan na kawo ki a matsayin matata kuma ɗana ga shi ya kai kusan wata 6. Na san za mu ɗan samu matsala da su. Amma sun yarda da ni da zarar na fahimtar da su to za su fahimce ni kuma to shi kenan maganar zai wuce insha Allah.
Ana rufe ma don gidan mutane, domin duwatsu suke fashe tagumi. Sannu sannu daren da zaune, shi za ya miƙe da ragamar mutane.
Eh, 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 eh.
Haba Nasir, me dalilin ka na aikata wannan babban laifi? Yanzu idan mutanen gari suka ji da wani irin kallo za su kalle ni.
Kuma ai sai dai su yi surutu amma babu wanda zai ce na aikata wani babban zunubi ko kuma wani laifi. Ƙarƙari dai a ce na yi aure ban gayyaci ‘yan uwana sun shaida ba. Abin da nake so da ke dai Umma ki yi haƙuri, ki yafe min. Laifi dai na riga na aikata laifi na sani. Kuma kin san duk ɗan adam ajizi ne.
Nasir, ta yiwu baka taɓa yi min laifi ba ne shi yasa ka zo min da wannan babban al'amarin. Amma na yafe maka, saboda tun kana cikinka na yafe maka, na san ba za ka yi min wani laifi ba. Saboda haka yanzu tun da ka zo min da wannan santalelen yaro, baƙin ciki na ya kauce domin na ga jika na da iya ita macen ka zo, wallahi tallahi da yanzu ɓacin ma ya fi haka. Saboda haka na yafe maka duniya da lahira. Allah ya maka albarka.
Amin.
Ɗan jikalle. A'a, Allah ya maka albarka. Gashi ko fari kamar ni. A'a.
Ba lura da zuwa na baki ne.
Wallahi ina kallon yadda ake nuna wa ɗana soyayya. Gaba ɗaya mutanen gidan nan har ma da mutanen wasu gidajen. Dukkansu suna ƙaunar shi. Babu mai kyarar shi. Shi ma daidai yake da duk wani ɗa da kika sani a duniya mai ƙata.
Ai yanzu Amir na tabbatar da cewa bashi da wani uba a duniya da ya wuce. Gaskiya dangin mu suna da yawa. Kai, ni fa
Ne tarayya da suka mun ko wallahi ban so muka bar garin nan yau.
Ai sai ki haƙuri. Idan na samu hutu, zan zo in yi sati ɗaya ko biyu.
Gaskiya dai kan.
Amma in tambaye ki mana Allah. Wai shin ke kaɗai ce gurin Hajiya, ba ki da wani wa ko ƙani?
Farin ciki ne.
Ni kaɗai ce a wajen Hajiya, ni kaɗai ta haifa, ba ni da ya ba ni da ƙanwa.
Hmm. Allah miki albarka.
Hai, ku baki dan Fasta Beka. Ayya.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Pasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Pasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Pasta Beka.
Ya ƙaro don kwanta.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadarin Pasta Beka, maza ku je ku neme shi, an haɗa shi da inganci. Hayya! Eh, sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iya, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Iye, masu amfani da tablet kun sani ai an yi hani.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi yasa aka yi Pasta Beka da yanzu nake nuni.
An haɗa shi da inganci.
Hai! Dan kare lafiyar al'umma kar ta yi rauni.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi sinadarin Pasta Beka ka saka ɗan ya gyara fulawar ka.
An haɗa shi da inganci.
Masu gidan biredi ku zo ku siya don kyautatawa al'umma.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Zai sanya fulawar ka ta yo danko ta yi auki.
Sinadarin Pasta Beka.
Kuma in an kai biredi da shi zai daɗe abin ban mamaki.
An haɗa shi da inganci.
Sinadarin Pasta Beka a gun fulawa ya zama to sarki.
Sinadarin Pasta Beka.
Kai dai gwada amfani da shi za ya saka kayo shauki.
An haɗa shi da inganci.
Fulawa ta yau auki ka samu riba ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
An yau shi a sachet ne kun gan shi ku kalle shi.
Sinadarin Pasta Beka.
A farashi mai sauƙi inganci ba tamkar shi.
An haɗa shi da inganci.
Kuma ga ƙara lafiya ta sarrafinsa akwai kamshi.
Sinadarin Pasta Beka.
Kasuwanni da shaguna idan kuka je kwa same shi.
An haɗa shi da inganci.
Hai, sinadarin Pasta Beka ƙarshe ne ba tamkar shi.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iya, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Pasta Beka Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Pasta Beka Improver sinadarin fulawa mai inganci.